Shugaba Biden ya yabi matukan jirgin da suka harbo wani kumban China na sa ido a gabar teku da ke South Carolina bisa umarninsa. Ma'aikatar tsaron Amurka dai na da yaƙinin cewa kumban na yi wa Amurka leƙen asiri ne. Shi yasa suka jira har sai da ya ratsa ta kan teku sannan suka harbo shi gudun kar ya jikkata mutane. Jami'ai a gwamnatin Biden sun shaida kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa Amurka ta tattauna da China kai tsaye bayan harbo kumban.
Federal officials closed the airspace in the area.
Wakilin BBC ya ce an rufe sararin samaniya da hana jiragen sama ratsa yankin da aka harbo kumban. Sojojin Amurka a yanzu na ƙoƙarin tattaro ko gano wasu bayanai a tarkacen kumban da ya watse a kan teku. China ta mayar da martani cikin fushi, inda ma'aikatar harkokin wajenta ta nuna rashin jin daɗi da ƙalubalantar amfani da ƙarfi wajen tarwatsa kumban da take ta ƙoƙarin nuna cewa na fararen hula ne da ke sa ido da ƙoƙarin tattara bayanai kan yanayi. Martanin China na sake fitowa da sukurkucewar alaƙa tsakanin ƙasashen biyu. A ranar Juma'a, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya fasa bulaguran da ya shirya kaiwa China bayan gano kumban na shawagi a sararin samaniyar su. Ma'aikatar tsaro dai ta ce wannan ya saba dokokinta na ƙasa. A baya an yi tunanin ziyarar Mr. Blinken na iya taimakawa wajen daidaita ƙasashen biyu. Shugabannin gabashin Afirka da ke taro a Burundi sun buƙaci a gaggauta tsagaita wuta a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, inda mayaƙan da ke samun goyon baya daga Rwanda ke ci gaba da danna kai manyan biranen ƙasar. Taron da aka shirya kan rikicin ya samu halartar shugaban Congo Felix Tshisekedi da takwaransa na Rwanda Paul Kagame.
The conflict is intractable and all previous.
Wakilin BBC ce duk wani ƙoƙari a baya na shawo kan rikicin ya ci tura, sai dai an yi kiran wannan lokaci ne kan dukkanin ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai da kuma mayaka daga ƙetare su janye. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dubban fararen hula rikicin ya shafa. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Papa Roma Francis zai taron addu'o'i na gama gari a ƙarshen rangadin da ya kai Sudan ta Kudu, bayan ya roƙi shugabannin ƙasar su mayar da hankali wajen kawo zaman lafiya. Wannan ita ce ziyarar farko ta Papa Roma a Sudan ta Kudu tun bayan samun 'yancin kai da kuma fadawa cikin rikicin ƙabilanci. Shugabannin coci-coci a Ingila da Scotland da suka masa rakiya sun jaddada buƙatar Papa Roman a taron addu'ar da aka gudanar a kabarin mutumin da ya fafutukar ƙwato 'yancin Sudan ta Kudu, John Garang. Gwamnatin Chile ta tsawaita dokar ta ɓaci a yankin Araucania da ke kudancin ƙasar yayin da wutar daji ke ci gaba da tafka mummunar barna a yankunan faɗin ƙasar. Akalla mutum 23 suka mutu, sannan kusan 100 suka jikkata.
The emergency measures which allow the mobilization of the military.
Wakiliyar BBC ta ce ana ta ɗaukar matakan gaggawa da suka hada da taimakon sojoji domin kashe wutar a jihohin Ñuble da Biobío. Yanayi marasa kyau da kuma ƙarfin iska na haifar da cikas ga ƙoƙarin shawo kan wutar, abin da yasa a kullum wutar ke cin gwamman wurare da suka hada da lalata gidaje da dazuka da daidaita albarkatun gona. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, kamar yadda watakila aka je a cikin labaran duniya, Papa Roma Francis zai taron addu'o'i na gama gari a ƙarshen rangadin da ya kai Sudan ta Kudu, bayan ya roƙi shugabannin ƙasar su mayar da hankali wajen kawo zaman lafiya. Wannan ita ce ziyarar farko ta Papa Roma a Sudan ta Kudu tun bayan samun 'yancin kai da kuma fadawa cikin rikicin kabilanci. Ga rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi.
Dubban mutane da suka bi sahun Papa Roma Francis da shugabannin cocin Ingila da Scotland domin addu'ar samun haɗin kai da adalci a wurin tuna da mutum na farko wanda ya fafutukar ƙwatar 'yancin Sudan ta Kudu, wato John Garang. Taron addu'ar wani ɓangare ne na abin da aka kira aniyar samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita. Zaɓen wurin da za a yi wannan addu'a na da matuƙar muhimmanci, kasancewar Mr. Garang na ɗaya daga cikin tsirarin 'yan Sudan ta Kudu da suka yi wani abu da ƙasa ke alfahari da su. Nyankota Putur, mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam ce ta ƙungiyar Human Rights Watch a Sudan ta Kudu. Ta ce ziyarar Papa Roman da tawagarsa ta ƙarfafa gwiwa ce kuma za ta iya dawo da zaman lafiyar da yankin ke tsananin buƙata.
The church holds quite a huge position in South Sudan in that it is one of the bodies that civilians and much of the public
Ɗaya ce daga cikin wuraren da farar hula suka dogara da shi, ba wai kawai ana maganar zaman lafiya kaɗai ba, har batun shugabanci da taimakonsu a duk lokacin da gwamnati ta gaza. Abu ne mai matuƙar mahimmanci ganin manya-manyan shugabannin manyan coci daga sassa daban-daban na duniya sun zo wannan ƙaramar ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita. Wannan abin alfahari ne. Ana dai sa ran wannan ziyara da Papa Roma ya kai Sudan ta Kudun za ta zama silar dawo da zaman lafiya tsakanin ƙabilu biyu na Nuer da kuma Dinka na shugaba Salva Kiir da Riek Machar, waɗanda ake ganin sun taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da rashin zaman lafiya a wannan yanki. A ɓangare guda kuma, wasu na fatan ganin wannan zaman lafiyar ka iya farfaɗo da harkokin da suka durƙushe daga tattalin arziki da diflomasiya da sauransu.
An gaida Badariya. Muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To a Najeriya, yayin da ake kace na ce akan dangantakar fadar shugaban ƙasa da kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC mai mulki, wasu shugabanni sun ce sake fitowar da shugaba Buhari ya yi yana tallata ɗan takarar a Lafiya, babban jihar Nasarawa, ya kawar da shakkar cewa fadar ba ta goyon bayan ɗan takarar. Ko a makon jiya, gwamnan jihar Kaduna ya yi zargin cewa akwai wasu makarraban shugaban ƙasar da ba sa goyon bayan ɗan takarar nasu. Honorable Dattawa Alin Kumo ɗan kwamitin gudanar da jam'iyyar APC ne na ƙasa, kuma a tattaunawar su da Abdu Halilu ya ce shugaban ƙasar ya raba gardama.
Wannan irin magana da Nasiru ya yi, dama ya saba da irinta, baya tauna abin da zai faɗi. Ka ce wai babu dattawa a arewa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko gidanku ko anguwanku ko balle cikin jihar da kake kai wuri kamar arewa, ka ce wai babu dattijo sai ku, wato gwamnoni, ku ne shugabanni. Mutanen da yanzu suke ta zirga-zirga, su buga nan su buga, suna neman makafa inda za su gudu, sun koma fadawan Tinubu, wai su ne wai yanzu yake cewa shugabanni. Dattawa kuwa babu su ma, in akwai su kuma ya kai shekara 62, shi ma ya zama dattijo. To bari in gaya maka wani abu, ƙungiyoyin dattawa a arewa, in Nasiru ya sauke wannan gwamnan bai gudu daga Najeriya ba, ya zauna ya ce zai shiga wata ƙungiyar dattawa, ko ɗan ɗaukan kaya ba za a bashi ba, saboda ba shekaru ke dattako ba.
Me yasa, tunda yana magana shi ma yanzu ya haura 60?
Akwai mutanen da suka kai 70 wanda in ka gansu ma su kansu in sun ga dattawa ma nesa suke. Ba ya ce a taya maganganun shi yake ba, su suka je cikin villa wurin shugaban kasa Buhari suka zazzare ido suka ce dole sai an ɗauki mulki an je an kai kudu. Wai shi ya nuna cewa sun isa, me yasa za a zo su kafa gwamnati su yi wannan yaƙi? To dattawan arewa na gaskiya su tsayawa suka yi suka ce arewa na da yanci ita ma ta fito da ɗan takara. Mu ne dattawan arewa masu kare mutuncin arewan, su kuwa suna ɗaukan mutuncin namu ne suna kaiwa wani wuri da sunan shugabanci. To ina dattako a cikin wannan? Yanzu gashi na alhamdulillah, cikin 'yan takara 18 masu neman shugaban kasa, biyar 'yan arewa ne. Kuma wannan yaƙin namu ne na dattawa. Dattijo zai duba ya ga abin da ya kamata ya yi, ba irin waɗannan shugabannin ba wanda yanzu ruwa ne ya kare mu dan kada. To ya tsaya can su karata can, Allah ya raba mu da su lafiya, amma kai ya kawo maganan dattaku, saboda Nasiru bai san dattaku ba.
Amma nasa ɓangaren yana maganar su a siyasance da akwai kamar alkawari tsakanin su cewar bayan shugaba Buhari ya kammala kuma za a miƙa mulki ga kudu, don haka in har su ba su goyi bayan haka ba, kamar akwai rashin dattaku.
A ba rashin dattaku ba, rashin alkawari. In suna da wannan yarjejeniya tsakaninsu da Buhari, su je can su karata. Abubuwa nawa ne a Najeriya aka ce za a yi ba a yi ba? Suna ina? Wannan irin hukumar da muke ciki a yanzu haka, ba da su aka yi kutun kutun aka sa talaka a cikin wannan hali ba sai yanzu.
Wasu na ganin bai dace misali dattawa suna shiga rigar siyasa ba.
To ai ko siyasa ita ce abin shiga wurin dattijo. Yanzu in ka ce ba ruwanka da abubuwan da ke faruwa a Najeriya, ai duk dattakun ka ya zube. Yanzu ya za a yi dattijo ya sa ido ya ga irin wannan abu, ga tsadar rayuwa, rashin mai, an kawo wani sabon abu an kakaba ma jama'a na canjin kuɗi, ga irin wahalhalu, ga rashin tsaro da sauransu, sannan ka ce wannan abun na siyasa ne ruwa na? Haba jama'a, ai dole mu yi magana, kuma mun yi, mu muka fara maganan cewa matsalolin da ake sa talaka a Najeriya nan fa sun yi yawa. A cikin waɗanda yake faɗi yake cewa ya fito don Allah don Annabi ya faɗi sunan mutanen nan in ya isa, ya ce da wane da wane da wane su ne suke so su yi musu gunji-gudu, sai mu yarda cewa lallai gwamna ne kuma ya isa ya zama gwamna. Ya faɗa mana.
Da Fatan za a yi mana ahuwa. Dr. Hakim Baba Ahmad, kakakin ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya, wato Northern Elders Forum, aka saurara, ba Honorable dattawan Alin Kumo ba, a tattaunawarsu da Ibrahim Isa kenan. To yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar, inda binciken da wani kamfani mai zaman kansa ya gudanar ya nuna cewa yanayin tsaro ya